Yaya za a duban a ce wai zo ka yi tallan rigar mama? Ina ma riga, ina ma laifin babban riga ko dogon riga? In ma ta gire ma a ce na yi tallan tirikwata, to dan damu damu shi in ya alaba shi in shiga gona in kama fatanya in riƙe dan tirikwata ma gona me zaka ci? Amma har ga Allah ina girma jihar Kano, ni dan Kano ne, ina kuma girma matan jihar Kano. Wannan abin da kuka ji, in matar ku aka dana min, to Allah ya taimake ni na tsallake shi. Ina ƙara ba da haƙuri, wannan abin tsiya aka kulla, amma Allah ya tsallakar da ni. Wato ban ji daɗi ba sanda ne wa zagi zagin, amma saboda an taɓa ayin Kano, ni dole taɓa Kano wallahi za mu yi baran-baran da shi. Saboda an taɓa Kano ne, an taɓa mutuncin matan Kano, shi sa ne wannan ji haushin ne wannan zage zage. Amma da Allah ina farko mun afuwa dan ba hali na ba ne wannan zage zage.
Lokacin da aka
Za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake yadda
To a madadin masu kallo za mu so mu ji cikakken suna da kuma tarihi a taƙaice.
Ta sunana Muhammad B. Umar da aka fi sani da Hankaka. Kuma ni ɗan Kano ne ni. Na koyi makaranta a nan Kano Kwalli Primary School. Na tafi Bichi Teachers College, bayan na gama na tafi Kaduna Polytechnic. Na gama na dawo.
Na'am, to ya aka yi aka shiga fagen fina-finai?
A fagen fina-finai na daɗe da farawa, musamman a talabijin. Na fara da gidan talabijin na CTV inda muke gabatar da shirye-shirye na drama, wasan kwaikwayo. Kuma da ƙarshe ina jin abin da ya faru Allah shine wata rana lokacin da aka yi min transfer zuwa Bichi, sai kwamishinan lafiya ta je lokacin ana cutar sankarau. So sai na yi drama ta sankarau a gurin da yake akwai 'yan ƙungiya. Da suka gani a gun sai suka ce, "Kai, wannan ina ganin zai mana amfani." Aka gayyato ni gidan talabijin muka fara wasanni. Daga nan 1991 na fara dramar Hankaka a CTV.
Amma ka yi magana cewa an maka sauyin wajen aiki, wato transfer. So shine gwari-gwari wani aiki ne?
Na aiki a Ministry of Education. Na je daga nan ne na gidan Murtala sai aka mun canji, sai na koma na tafi Bichi Zonal Education Office.
Na'am. To daga wani lokaci da ka fara drama ta Hankaka, yaya kuma abin ya bunƙasa?
Well, dramar Hankaka da muke yi muna yin ta ne a lokacin bisa ra'ayi da kuma sha'awar mu bunƙasa al'adunmu na gargajiya. Mu fito da abubuwan da suke damun al'umma mu bayyana su don hukuma ta ɗauki mataki ta tallafawa mutane a daina watakila abin da ake. Now, daga ƙarshe ni an ɗauke ni, an ɗan zaɓi wasu daga cikinmu wanda ba zan manta ba, akwai UNICEF da ke ne masa yan wasu yin wasannin kwaikwayo haka. UNICEF ta ɗauke ni ta ba mu training akan theater development. Akwai ta shine TOT, no, TFD, Theater Development. Saboda haka a nan na samu certificate. Bayan mun gama kuma sai aka sake suka sake kiran mu, suka sake zaɓar waɗansu daga arewacin Najeriya, ina daga ciki. Sai kuma aka sake ba mu training akan TOT, Training of the Trainers. So ina da experience sosai. A lokacin facilitators ɗinmu akwai Professor Adelugba daga University na Ibadan, akwai Professor John Illa da ke University of Jos. So mun samu horon training a kansa sosai. Ita kanta drama ma da yanda za ka yi ta, akwai drama manyan manyan mutane, akwai drama matasa, akwai drama ƙananan yara, akwai drama sarakuna, akwai drama 'yan kasuwa, duka daban-daban suke. Wanda in baka san wannan ba sai ka ɗauko wancan kwaɓa na ƙananan yara ka kai gaban sarakuna, mutum ya taso da hawaye tunda ka yi kwaɓa. Wannan shine.
Bayan wannan, harkar dai ta daɗa haɓaka, ana ganin ka a cikin fina-finai na Kannywood. Ita kuma ya aka yi, ko kuma in ce garin yaya aka gangaro aka shigo nan?
To daga baya dai da zamani ya canja sai na fara tunanin shiga cikin drama ta ainihin kaset da ake yi a lokacin. Wanda muna tare da su Ibrahim Mandawari, Awal Marshall, da su Shehu Hassan Kano da dai sauransu dai, wanda muke haɗuwa a zo kuma a ce to ayi kaza ayi kaza. Sai aka fara tunanin bari a fara yin drama ta sayarwa. Lokacin da muke fara wannan abu ma ai Ibro shi kallon muke a muka je CTV, Allah ya gafarta masa. Idan mun je Wudil muna training, muna yin recording drama, kallon mu suke da shi da tsiye ga kallon mu suke a lokacin. So amma da time ya tafi sai aka fara abin bari a fara na kuɗi a fara sayarwa.
Sai shi ne Allah ya ji kan Alhaji Musa mai kaset, wanda shine ya fara ɗabbaka tunanin ba a yi wannan. Sannan akwai ɗan Azamu Baba shi da yan gurasa, wanda shi ya fara, shi ma ya kawo nasa. Amma na farko mutumin da ya fara akwai Nura yan Azara, shi ne ya fara yin drama ta kaset, ya fara kalata. Sannan su Bosho ya shigo da sauran dai al'umma da suka shiga aka fara abubuwa.
A wancan lokaci waɗanne fina-finai za ka iya tunawa wanda suka yi shura, wanda masu kallo da ka faɗa za su tuna, waɗanda kai a can baya?
Eh, to a cikin fina-finan dai akwai Samodara, akwai Hayaƙi, akwai su da dama gaskiya dai wanda yake na abun nasu.
Akwai wani scene da kake iya tunawa a ɗaya daga cikin waɗannan fina-finai?
Eh, ƙwarai da gaske. Bari in duba ka ga Samodara. Na Samodara da muka zo muna yi, akwai inda muka yi wasa da maciji. Sabon kamo shi aka yi, ban san sabon kamo shi aka yi, mutumin da zuwan kamar shi mai macijin. Ai kuma macijin da ya tada hankali ya zo taso kanmu. Allah ya rufe asiri dai, mai macijin dama yana bayan kamera. Saboda ya control ɗin macijin sai ya kama. Sai na ce, waya wannan macijin yake da faɗa? Sai ce ai jiya na kamo shi. Na ce da kai ka san jiya ka kamo abin da ka zo ka miƙo mana jaraba a gaban mu. Kai ka sani. Za ka zo ka zama tashi hankali. To wannan shine abin da ya faɗa ba ta ɓata mare ɗaga mu hankali.
To a yanzu yadda aka samu juyin juya hali da kuma ci gaba a ɓangare na masana'antar Kannywood, har yanzu ana damawa da kai.
Na ƙwarai.
Kwana-kwanan nan ma na hange ka a wani shiri wai shi ɗan gwamna.
Gaskiya ne.
So ya harkar take, me za ka iya bambanta mana wani sauyi da aka samu ko ya ka ga jiya, tunda ka ga jiya ka ga yau?
Haka ne. To bambanci tsakanin drama baya da ta yanzu shine da ba a damu da kuɗin ba, so ake yi suna. Saboda lokacin kawai ra'ayi ne sa ake yin sa, ko nawa aka baka ba za ka damu ba. Amma yanzu sai zo ana ci gaba, ana ci gaba hankali, sai zamanto an fara samun kuɗaɗe a cikinsa. Don haka abin da wannan drama ta ƙunsa, in ka duba na baya za ka ga cewa akwai bambanci, musamman wajen al'adu, wajen gudanar da shi kansa labarin, wajen sanya kayan da ake da shi. Don da dama sai ga cewa idan aka zo production, kayan da ake sawa bai kama da gidan da ake aiki a cikinsa ba. Za a ce wannan ita ce babar wani, in ka duba sai ga cewa ƙarya ne, shekarunsa guda. So akwai irin wayannan abubuwa banda yanzu da a wata abubuwan suka dan fara tasowa. Dan da yawa za ka ga cewa idan aka yi casting ɗin mutum, kai ɗan gidan wane ne, amma sai a ga cewa kusan shekarun ku ɗaya. Sai a lallaba maka auduga da sauran fente-fente da sauransu, wanda ke ba zai baka abin da ke da buƙata ba na mahankalta. To shi ne bambancin da ke faruwa haka.
Wai a ina ka samo sunan Hankaka?
Sunan Hankaka wato sunan shiri ne da gidan talabijin suka bayar. Kuma kafin su samu sai aka ce ni wane na ce za mu sa wa da ainihin sunan shirin Namijin Duniya. To daga baya sai aka ce a bari a mai da shi Hankaka. Shi da aka fara na fara amfani da kayan soja, cewa ko ya ga baƙinka zai ga farinka. To haka haka labarin yake tafiya. Kuma a lokacin ka gane wani abu, idan nake ansa in ba ansa sunan Hankaka ba, sai a mai da ni Hankaka, sai in zama shashasha. Naka dole nake haƙuri an ce Hankaka, ni Hankaka, sai a ce ni Hankaka. To in ban ansa ba, to na zama Hankaka. Amma na san sunan shirin kenan Hankaka. Ba mutum da yake hankaka. Ko kwanakin baya a masallacin na ce wai wani malami yana bayani ya ce wai a harami an ga hankaka a jefe. Nace kaga kai matsala. Inda a can nake ila ai ko kawar auna ni lahira ban shirya ba. Na'am.
Akwai kamar maganganu da wasu ke yi cewa kamar harkar taku ta fim, wasu na kallon ta kamar wata harka ce daban da ko babu tarbiyya a ciki ko wani abu. Ku da za a iya cewa kun taso tun da ƙuruciya har kawo yanzu, me za ka iya cewa a kai?
A to ai dama na gaya maka tarbiyyar, wato abin ya kasu kashi biyu. Mu da muke da muna so mu koyar da tarbiyya ne, mu koya mutane abin da ya kamata. To yanzu kuma wannan tunda neman kuɗi ne, kowa zai yi abin da za a kalli shi, domin jama'a sun fi so su ga abin tsiya wani lokacin, sai ga wuuu an hau kansa. Amma ba za a ce ba tarbiyya ba, akwai tarbiyya. Duk inda ka masana'antar da ka sani, sai ka samu nagari da kuma wanda ba nagari ba. Na yadda dole ne a cikin mu a cikin wanda yake ba daidai ba ne abin da ake tafiyar da ake. Amma kuma ka sani duk wani sana'a da ka sani ko meye shi, akwai nagari akwai wanda ba nagari ba. Mu tafiyar ai lokaci ne. In ka duba misalin in ka duba tsarin fim, kamar siyasa ne.
Za a zo a haɗu gaba ɗaya, baka san halin wannan ba, baka san halinsa ba. Yayin da ita so haka za a zo a yi ta gwagwarmaya, sai abu ya tafiya, sai ka gano a ce wancan ba daidai ke tafiya ba, wancan ma ba daidai ba ne, har kafin lokaci ya zo ma gaba ɗaya ma a ce kawai ba wani.
Waɗanne ƙalubale ka fuskanta a harkar fina-finai?
Na fuskanci ƙalubale. Wata rana an daka min wawaso a caji office, na sha wahala. Aka turmishe ni. Wallahi ina gaya maka na sha wahala, sai da ya zamanto na kwana 7 a CID. Ni ba ɓarawo ba, ba wani daka ba, amma saboda kawai wani ma'aikaci na ganin cewa ya kamata ya wani abu, don wataƙila bana ra'ayinsa, wallahu alam. Aka samu matsala tsakanin 'yan guwa da ainihin da wani 'yan sanda, har ta kai ga tsarin mutumin, wato aka samu shi wanda yaron wanda aka kashe ɗan gwanmu, an kashe shi. Su kuma da suka tashi yara a lokacin sai suka tare ɗan sanda suka halaka shi. To wannan abu ni na ta'aziya na je lokacin da ake a gidan jarida Triumph. Washe gari sai aka buga hoton yaro da waya, sannan suka ce, ai ko mun ga munafikin nan ya zo, tunda ba aka gidan jarida ne shi je kai hoton nan. To wannan ɗan sanda da ke unguwar mu ya mara su cap, aka bar su, aka zo da asuba, ina da daga masallaci sai cap ga motoci aka tafi. Wallahi na kasa an kawo ɓarawo a neman jiniya, ina kasa an ɗebo kuɗin Central Bank, jama'a suka dinga hula jiniya, wani kaɗa ka ɗauka. Aka je aka sa ni, aka dinga aka yi ta rubutu, amma Allah ya fitar da ni. Allah ya ji kamar marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero, sai da ya sa baki sannan aka zaro ni. Sai ɗaya daga cikin ya ce, ai wani shi sa muka maka. Ina kallon sa har yanzu kuma, har ga Allah ya mutu amma ban yafe masa ba. Ya cutar da ni amma ban yafe masa ba. Wallahi tallahi duk ran da na muka aka dan zan gaya masa, wallahi ban yafe ba.
Waɗanne nasarori ka cimma a fage na fina-finai?
Alhamdulillah, na samu al'umma, mun saba da jama'a. Arzikin jama'a na same shi, domin arziki na Allah ne. Sai ka ga mutum ya taso, wani ya zo ya haye ka, haka Allah ya so, ba dan baya son ka ba, a haka ikonsa yake. Saboda ni alhamdulillah na samu arzikin jama'a, kuma ina jin daɗin rayuwata. Duk inda na shiga an sani, duk inda na shiga. An taɓa kama ni wata na taɓa zuwa wani rikodin zan yi a wata local government a nan Kano. Aka sauke ni a wani gida kyakkyawa na chairman ɗin ƙaramar hukuma. Lokacin da aka sauke ni gun can ƙarfe 3 na dare, mu akalla za mu kai mu 17, sai na ji ƙaƙaƙa na kare ƙofa. Na tashi a guje, na ce waye? Sai aka ce ɓarayi ne. Ce to kar ku wahala, bari mu buɗe muku ƙofa. Lokacin da kayan soja jikina, na tashi a guje, ya bi kayan na sassa ƙarƙashin tabarma, na ɓoye kaya, saboda na dawo na gaji daga production. Na cire kayan sojan na ajiye, na zo na buɗe ƙofa, suka tara mu guri guda, aka loda mu. Wallahi haka aka loading kamar ka san buhun shinkafa, aka loda mu. Sai aka ce me kuke nan? Tsafi muka zo. Ce waye shugaban ku? Sai suka ce Hankaka. Ina ƙasa, na ce sun kashe ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankali na tashi, ina Hankaka aiki? Sai ce ga na ƙasa, an yi lodi a kaina. Da na tashi aka sai suka tashi aka tada ni. Wallahi saboda tsabar rikicewa, ashe ban san inda na sa hanci na tana ban ɗaki aka tare mu. Ashe hanci na ya doshi goshin irin ɗan tangaran ɗan banɗaki na ba haya. A haka na so ka kaina, ban ji ɗoyin ba. Haka na zauna, aka tara mu, aka fito da mu. To shi kenan, sai aka tambaye, sai kai Hankaka ko na eh me kuke nan? Ce muka zo yi. Suka haska ni, in kai ne Hankaka, ya sunan ka? Sunan Muhammad bin Umar. Suka ce eh gaskiya haka ne oga, eh a san Hankaka ne. Sai ku ƙyale su. So kaga arzikin jama'a kenan, sai ƙyale ni. Wannan shine kalubalen da fuskanta.
Ɗazu mun aje magana inda ka bayyana mana cewa kai aiki a ma'aikatar ilimi. Yanzu kuma a zancenka mun ji kai aiki a jaridar Triumph. To zan so ka ɗinke mana tazaras daga ma'aikatar ilimi aka yi aka tsinci kai kuma a wancan fage.
Eh, ai ni duk abin da za a yi min abin tsiya bana zama. Ka gani nan gurin, wallahi ko me za ka ban, in ka nuna ban da daraja a gurinka, wallahi na baka har dinar tashi. Amma ba faɗa muka yi ba. Wata taransafa aka yi min ta ɓacin rai lokacin da nake aiki a Bichi, sai aka zo, wato aka kawo wani ma'aikaci. Da aka kawo shi, duk abin da aka yi sai a ce ai Hankaka yana nan. An taɓa wani ta'adi, wani yaro ɗebi takardu je ya siyar, da aka shi yaron da ya sai ce Hankaka ne. Aka zo da SS a lokacin, amma da aka yi aka bincika gama da laifin komai. To komai sai a ce to wata rana sai aka yi wani abu, ni kuma ido na ya gani.
Sai aka ce wannan ba a tashe shi ba, Alƙur'an magana zai yi. Sai aka yi min transfer, sai na koma Dawakin Tofa secondary school. Na rasa me zan yi a gurin. To da ƙarshe dai kawai sai na ɓantare ce sai in ƙara gaba. Ka ji abin da ya faru kenan, dawo har na so in samu aiki a Triumph, na kama aiki.
To daga Triumph ɗin ya rayuwa ta ci gaba?
Daga Triumph muna cikin da na kai akalla shekara 11 da wasu watanni a Triumph, sai aka samu akasi da ni. Da aka samu akasi da ni, sai aka ban query. Na ce na me? Ni aka ce ai kana yawan fita drama zuwa CTV. To ba sai an ban takarda na kawo kun sa hannu ba. Ake ta kulle kulle, daga baya na gano abin da ya faru, amma dai kawai ba zan faɗa ba na tun har yanzu muna tare. Na kulle baki na. Sai na ce to shikenan. Tunda abin ya zama haka, sai na je na ga editor ɗina. Sai ranka ne an man query amma ba zan ansa ba. Sai ce me ya faru? Na ce kaji kaji. To ai ka faɗa. Na ce amma ni ba zan ansa ba. Ina jin na gama aiki na. Saboda ce wallahi na gama aiki na. Ai tun da aka fara min wannan bita kulli ni ba taɓa ansa query ba. Ansawa ɗaya tun nan da gaskiya ta. Aka ce wai dai in je an ansa, in ce wallahi ba zan ansa ba. Kawai sai na mutane tashi na wani na gama aikin ku. Ai ƙasar Allah mai yalwa ce. Ina fitowa sai game da aikin kamfanin Maggi. Aka ban contract na shekara 7. Na zamanto a television presenter. Alhamdulillah. Nake samun kuɗi maƙudai. Wannan shine abin da ya faru ke na tsallake na bar kamfanin Triumph.
To daga nan fa?
Daga nan kuma sai na cigaba da gwagwarmaya ta rayuwa. Ban da ake sai harkar tallace-tallace. Da haka na je na zauna, na biya kuɗi na, na yi karatu, na koyi harkar tallace-tallace. Ni ba da ka nake ba, ba da ki da ka bane. A ilimance ne harkokin talla na. Don haka na san me nake yi. Saboda haka daga nan bayan na gama karatu na, in ɗora da harkokin tallata. Ni nan ni nan har Allah Ubangiji kuma ya taso ni yop, sai na faɗo gidan rediyon Dala FM muke zama yanzu, muke harka aiki a gurin.
Na'am. To tunda mun zo nan, akwai wasu abubuwan da ya kamata a yi wa mutane fashin baƙi.
Na'am.
Mutum da ka ɗauko maganar talla, bari mu karkare ta. Akan jiyo muryar Hankaka a tallika kala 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 da kake yi.
Ƙwarai.
To kusan za a iya cewa bayan aikin Dala FM kuma Hankaka yana yin harkar tallace-tallace. To tallace-tallacen iya na rediyo ne kake ko kuwa?
A ina yin na talabijin. Ai na ga maka shekara ta 7 ma ina yin presenter na kamfanin Nestle Maggi Star. Muna zuwa Kaduna NTA mai production, muna zuwa Maiduguri, ina yawo guri guri. Dan a lokacin ni ne ambassador ɗinsu.
To yanzu a tashar mu ta Dala FM me da me Hankaka yake yi?
Yawwa, to a nan gurin in abin da nake a Dala, ina yin teburin mai shayi zama shekara 7 kenan yanzu. Sannan kuma aka ƙara mu da ainihin jakar kasuwa. Duk wannan filaye ne na barkwanci don nishaɗantar da al'umma ya kasance suna tare da mu a koda yaushe.
Akwai wani bidiyon ka da kusan ya karaɗe ko ina, kamar ko da mai wasan kura ne ko menene ne yake faruwa. Ban sani ba ko za ka tuna bidiyon.
Da aka yi me?
Wani ko mai wasan kura ne aka.
Eh, wani bidiyon da muka yi shi a kan da wani ƙauye muka je muka yi a wannan fim ɗin, ba zan iya tuna sunan fim ɗin ba. A inda mutuwa ɗan doka haka ne? Ɗan doka daga jiran wanda sauransu, har na zo ina kwanci aka ɗaura min kura. Na ji takaicin ɗaura kuran nan, domin da ƙarshe kuran da zafin rana ya ishe ta. Wallahi ta hargitsa ni, muka rufa a guje da ita, mai ita yana binta da igiya, ni kuma ta sako ni a gaba. Maraba Allah ya taimake na tsallake wani rami, shi ne sai turji ya kama kayansa. Sai ce wai ai ta ɗau zafi ne. Kai ka san ta ɗaukan zafi, sai ka ce janareto ka bari kura ta kama ni. Eh, haka muka dinga fama. Wallahi na gaya maka kawai Allah ya rufa mu asiri. Dan hankalin ta ya tashi, ashe ba ta son zafi. Aka zo aka sai ruwa aka sheƙa mata aka tana huci. Lokaci.
Akwai wani sautin murya shi ma da yake yawo kwanan nan musamman a kafafen sada zumunta. Wasu na cewa muryarka ne, wasu na cewa ba muryarka ba ce.
Na'am.
Wai an yi maka tayin za ka yi tallar rigar mama. To tun daga ka kuma an ce inda ba ƙasa na ake gardamar kuka. Shin kai ɗin ne ko ba kai ɗin ba ne?
Wallahi ni ne aka yi min tayin rashin hankali. Yanzu dai a duba kamar ni yanzu a ce za a ban tallan rigar mama. Ni a ce duk tallan duniya tallan da mata ne, shi nake ga maka cewa a harkar tallace-tallace akwai na mata, misalin kaman pampers, kaman audugan mata. Idan na sani kayan kwalliya, duk na sani. In ka ji namiji ya saba ake a ciki, to ƙarshe ne zai ba da address ɗin inda ake samu. Amma ni a dube ni a ce za a ban tallar rigar mama a duniyar ta Allah, duk Najeriya nan kaf.
To ni na fi kowa rashin hankali? Ko kullun shayar da ni ake yi? Ba daidai ba ne. Saboda ni wannan kira na aka yi a waya. Da aka kira ni a waya, shi kuma wanda ya kira ni din ya saba dama kira ni ban ki sai zo mu talla, mu je mu tafi tallar mu.
Eh, kafin ka dore.
Eh.
Wasu na cewa Baba Ari ne, har ma ana ta saka hotonsa.
Shi ne. Amma ka sani akwai alaƙa talla tsakanin da shi. Yakan ce akwai talla da za mu yi na kaza, sai na ce ka rubuta mana script. Sai na ce to na talabijin mai na TV ba wai ba a yi ba. To ni abin da ya bani mamaki shine kawai aka ɗauko wani mai wani ingawsar Hausa. Ya zo ce za a yi talla. Na ce to wani talla me za a yi? Talla me za a yi? Kuma sai ya ce ni wai tallar rigima ma. So sai abin ya fara bana haushi. Na ce yaya za ka dube ni da rashin hankali ka ce maka tallar rigima ma? A asibiti nake aiki? Ko a gurin yan jego nake zama? Za ka ce maka tallar rigima ma? Sai ce da shi me kake ka gaya min? Sai ce a ga abin da ke son zai. Ya ma gano. To abin da ya kona mare na fara zage-zage shine wai ya gano ma sun yi bincike su yan Lagos matansu alhamdulillah mamansu bai saurin faɗuwa tunda suna cin ganda. Sannan sai na ce to shikenan ina jinka, amma na Kano ina saurin faɗuwa. Sai na ce ah to kai babarka har yanzu a tsaye yake koya aka yi? Ye? Na ce kai ba kai ya babarka mana da zaka ci zaka kawo tallan iskanci a Kano. Mu Kano ba ka muke ba. Sai ce wai a'a, wai saboda me? Kawai shi a masa wannan tallan. A to kai ka je mana. Wai a'a, wai riga ce aka yi ta da ƙarfe. Wata ƙarfe. Wannan shi bata mana da ya ce matan Kano, wannan shi Allah shi bata mana. Ne ta zage zage. In ba kawai me zai kai ni zage zage? Ma ku shi ina ne zan kama zage zage. Amma dai sai a duba tsarin. Yaya za a duban a ce wai zo kai tallan rigar mama? Ina ma riga, ina ma laifin babban riga ko dogon riga? In ma ta gire ma a ce na yi tallan tirikwata. To dan damu damu shi in ya alaba shi in shiga gona in kama fatanya in riƙe. Dan tirikwata ma gona me zaka ci? Wannan kawai shine. Wannan abin da ya min wallahi shine kona min da ya ce matan Kano. Wallahi wannan abin ya taɓa zuciyata. Shi sa ne ta zage zage. Na ce to ka kawo barka kai ka je gani mana. Na tatse ki ko ya faɗi. In bai faɗi ba to ka je ka makala mata wannan karfa, in ya so shi ma ya miƙe sai ya zama gaina ku. So wannan kawai shine ya ɓata min rai. Amma har ga Allah ina girma jihar Kano, ni dan Kano ne, ina kuma girma matan jihar Kano. Wannan abin da kuka ji in matar ku aka dana min to Allah ya taimake ni na tsallake shi. Ina ƙara ba da haƙuri, wannan abin tsiya aka kulla amma Allah ya tsallakar da ni.
Akwai tambayoyi da mutane suka aiko daga shafin Facebook.
Eh.
Ga Baita Abubakar Dutse ya ce wai tambayarsa dan Allah shekarun Hankaka nawa?
To shi me zai sami shekaru na? Me zan mar? Alga ta malam, ka ƙyale ni da shekaru na kurum. Yawwa, tunda ban ga da kai ba a kamfanin inshora kake aiki ba, zaka tambayi shekaru na. Ka ji wani ganganci.
To ga saƙon Ali yan Madaki ya ce wai wani fim ka fi so a cikin fina-finanka?
Duk ina son kayana. Wallahi tallahi ina son su, ba zan iya ware maka, na yi da yawa. Ina son su kisa ne.
Ga Imam Muslim Idris ya ce wai a tambaya Hankaka ina Malam Tela na shirin CTV da kuke fim da shi kuwa?
Tela yana nan lafiya kalau, ba abin da ya same shi, lafiya kalau, shi ma yana da harkokin social media.
Ga na Atiku Taraki ya ce yana tare da ku daga jihar Taraba. Wala ya ɗauka Hankaka ya mutu saboda baya ganin sa.
Ban mutu ba. Ina nan, wallahi ina nan. Kana jin ina ta fama buga, wallahi ban mutu ba, ina nan. Wataƙila ma sai ka riga ni cikawa, ban wallahi masani.
Wai ga Jamila Sa'id Muhammad watakila tambayar ta ka ansa da su wasu da suke cewa wannan dai audio da aka ji an yi mata yin talla wai kamar haɗi ne da kuka sha fim ne kuka yi wa mutane.
Ba fim ba ne. Ina gaya muku ba fim ba ne. Ni harka ta talla. Amma akwai tallukan da bana iya shigar su. Harka ta talla ba haɗawa aka ba. Ya zan haɗa an kama zage-zage ma kusa ina yi ni. Ni ɗan Kano ne da ƴaƴana da salikaina da malamaina da aminaina, kuma shi ke son kama zage-zage. Hajiya ba fim ba ne. Wannan ra'ayi ne, gaskiya ne abin da aka yi. Yawa.
Akwai Ummi Ahmad ya ce wai ya batun iyali kuma 'ya'yan Hankaka nawa?
Kar ka samu damuwa tunda ba muka zaka biya mu ba. Saboda haka magana ƴaƴana ba ruwanka da su. Kawai ina nan daidai gwargwadon iko.
Muhammad Ibrahim Tahir ya ce shin da gaske Hankaka tsohon soja ne?
Wallahi ko a barki ban taɓa kwana ba. Kawai tsabar zama da tsoffin sojoji ne. Sannan kuma na yi special constabulary. A lokacin a nan Nasarawa, nan police station da ke nan MTD. Nan na special constabulary kuma an koya mana training, wani tsohon soja Malam Musa. Shi ya koya mana training har na tsawon wata 6. Wasu daga dama daga cikin ma sun tafi aikin ɗan sanda a lokacin. Don haka a lokacin ma in za a koya maka wannan harkar ba a ɗaukan wanda ba shi da aikin yi a constabulary a lokacin. Sai kana da aikin yi.
Kuma sai ka nemo wanda zai tsaya maka. Ba a biyan kuɗi. Saboda wannan training da samu na wannan shine na haɗa da kuma ɗan bayanin da samu da gurin sojoji da ke tare da su a nan Kabarin Raka. To shikenan, kuma sai kin na miƙe na zama abu, amma ni ban taɓa ko a bariki ban taɓa kwana ba.
Kamilu Rabi'u Rim ya ce wai waye babban abokinka a Kannywood?
Na?
Waye babban abokinka a Kannywood?
A Kannywood?
Eh.
A'a, ai abokanai na ne. Na ware guda ɗaya kuma ɗaya ji haushi. Ni da abokanai na ne. Abokanai ne gaba ɗaya.
Ga Nazif Abdullahi ya ce wai yaushe za ku tafi hutun teburin mai shayi tun da azumi ya taho?
Da azumi za mu tafi, insha Allah.
Na'am. To waɗannan ma ga tambayoyin waɗanda su kuma ka riga ka ansa, wanda yake tambaya yaushe ka fara fim, ka riga ka amsa tun a farko. Wai a wane fim za ka iya tunawa wanda ka fara fitowa?
Akwai wani fim da muka yi mai suna a CTV muka yi shi. Wannan fim ɗin fa na ɗan daɗe da san na ɗan daɗe da yinsa gaskiya lamari. Amma dai a CTV muka yi shi muka fara, sai dai kawai ba wai a nan na fara ba. Dama can tun ina Teachers College ina yin drama. Tun ina primary. Tun ina primary nake yin drama fa. Aji uku. Ni na fara drama. Haka nake. Aji uku na fara drama. Sai wani malami na ya ɗora na cewa na ɗore da wannan abin da ke nuna min hanyoyi, yi kaza, yi kaza, yi kaza.
Akwai Abubakar Bello Makama ya ce wai me yasa kake son fitowa a mai kaki?
A ina?
Mai kaki, wai mai uniform.
Mai uniform? Eh, a tunda na san su kuma na san yadda harkokin aikin yake. Ai shi sa nake yi a cikin sa. Ai shi sa zaka ga na yi ko ba kuskuren. Ai yawanci ina ganin mutane suna shiga kakin, amma kwabar da suke yi ba ta da kyau. Ko mutum ya haɗa kafarsa bai iya ba. In mutum gwandal gwandal ya sa kayan 'yan sanda kamar ga sai zo yana zaki ko bai iya kin ba.
Akwai Najibullahi Bashir. Wai ya ce wai ya ga kuna kama da Injiniya Buba Galadima, wai ko ɗan uwanka ne?
A ina ke Injiniya Buba Galadima? Ba Bauchi ba ne? Shi a ɗan Bauchi ne ke Ɗan Yobe.
A Yobe.
Shi ɗan Yobe ne ko?
Eh.
Wallahi ne ban taɓa ganin sa ban da hoto. Wallahi ban taɓa ganin sa ban da hoto.
Wai yanzu okay, to wannan saƙon nashi bai rubutu ba. Sai wani kamar da alama sunan shi ne ba daidai ya rubuta ba, ya ce wai me yasa wai in Hankaka yana bacci yake rufe ido?
To ni tsuntsu ne ni? Banda abinka? Kai baka rufe idanu? Da tutun ce ba. Sai in kirkire mu da idanu na gaba ɗaya haka. Ai da wanda ke bacci rufe idanu ke. In dai ba tsoro kake ka je kuma ka ana za a maka dare mikiya ba. Ai ka'ida ne in da ka yi bacci ka ji wani ikon Allah ba. To kai idan ka buɗe yake? To ko dila ne kai? Dila shine wani shine mai wayan tsiya, amma ko shi ma yana bacci yayi. A ya ba zan rufe idanuna ba sai in yi in bashi kirikiri. Wani abu ya fada ciki? Ai ba zai yi ba.
To ga Najib Magaji ya ce wai yaushe Hankaka zai ƙara yin aure?
To ija. Yanzu kai bawan Allah yanzu ka sa so kake in tafi lahira da wuri? Ya kake son yanzu da maganar aure? Ai in kaga yanzu aure idan ya zo zuwa da yake, in kaga ni aure yanzu, na farko dai sai na tsallake wannan gadojin, tunda an sa mana gadoji a hanya. Amma duk da haka idan Allah ya kawo, ni ba mai tsoron sa ba ne ai. Idan Allah ya kawo wacce zan aura din sai in aura, ba laifi ba ne ai. Shi aure ai ba laifi ba ne.
Akwai Abdulrahman Baba Kamil ya ce an ce Umar bi Hankaka. Ita bi din me take nufi?
Kar ka samu damuwa, laƙani na ne haka, ka bar wannan bakin.
Wai Mamman Sani Dauda ya ce ana yawan samun rikici a Kannywood, ku dattijai wai me yasa ba ku kashe rikicin?
Saboda kuɗin su suka sa suke yin fim ɗin su. Shi ko kuɗi ya fi jin shawarar mai shi. Dan rigimar da za su yi, billahi la ilaha illa huwa, muna daga gefe guda. In an ce zo kai kai, mu yan matan amarya ne da muke a ciki tsin ma, ai sai mun ga abin da ya kamata mu sa baki. In sun ce mu sa baki, mu sa baki. Amma mutum ya zo da kuɗin sa, ya zo ina harkokin sa, kuma suka ce a ba haka za ka yi ba.
Muhammad Barma Mustapha da Abubakar M Mustapha suka ce wai yaushe Hankaka zai daina fim?
Yaushe zan daina?
Eh.
To kai me maka zafi zan daina din? Ai in ka lura din, ai an yi baya ma sosai. An yi baya sosai. Yanzu abin da ya fi damuna daban. Har fim kuma idan ta zo na kan yi shi ma sai na zaɓa, ba kowanne nake ba. An yi wata ilan kana kallo zaka cewa fina-finai da yawa zaka ga bani a ciki. Amma sai wanda na ga yayi mu zan zaɓa. Dan ina son ƙarfi lafiya.
Sako na ƙarshe da za mu ɗauka daga dandalin na Facebook shine Adamu Ali Sha'ibu ya ce wai muna gaishe da Hankaka, ɗan unguwarmu ne, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya. Bisalam.
Me za ka ce wa masoyanka mu ma mu rufe?
To jama'a masu ƙauna mu, na farko dai kafin in ce abin da Allah, wannan audio da kuka ji, wallahi ba da wato ban ji daɗi ba san da ne wa zagi zagin, amma saboda an taɓa ayin Kano, ni dole taɓa Kano wallahi zan yi baran baran da shi. Saboda an taɓa Kano ne, an taɓa mutuncin matan Kano, shi sa ne wannan ji haushin ne wannan zagi zagin. Amma da Allah ina farko mu afuwa dan ba hali na ba ne wannan zagi zagin. Ku yi haƙuri. Kuma sannan masu ƙaunata, Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya baki ɗaya. Islam.